Ya alaƙa. Wallahi san da dawowa, san da dawowa. Ya za a shiga kenan? To ya kuma sai ɓata rai kake yi, ana ce ma aka shigo gida kuma sai ka ɗan sake fuska, kai kuma kana ɓata rai shiga gidan naka. Annabi Muhammadu ya ce fa duk wanda zai shiga gidansa ya shiga da nishaɗi da fara'a.
Wato akwai abin da ke faruwa a cikin gidan ne, shi yasa gaba ɗaya in na zo gaba ɗaya da zarar na sha hukunan nan kawai sai in ji zuciya na yana
Yana harba. Kai, to Allah ya kare. Allah ya kare. To Allah ba da sa'a. To sai an jima. Sai an jima. A shiga lafiya, a shiga lafiya.
Ji nake kamar kar in shiga gidan nan.
Nan da muka je aure a wancan gidan, ba ki san me ya faru ba. Wasu mata ne kawai suka tada hayaniya a cikin gidan. Kin ga yadda suke yi ne?
Hayaniya me kuma?
Hayaniya man kawai, irin tsegumi na mata.
Ta lalle ka. Allah ya kawo sauƙi.
Ai sun iya faɗa in sun je gidan biki.
Wallahi kawai kin ga yadda aka tashi, wannan a ce yayi sata, a wannan ya ɗau abu kaza, wannan kin ga yadda mata suke kan ba matan aure ba, suna abun da bai dace ba. Ka abun ba daɗi, kan bai min daɗi ba, amma wasu kuma ya musu daɗi.
Gaskiya abin da suke yi bai dace ba, abin da wasu mata suke yi bai yi ba ko kaɗan.
Wallahi gaskiya ka sai a hankali.
Sai a hankali.
Salamu alaikum.
Matan ba.
Salamu alaikum.
Na ba matan aure ba, in an zauna a fili dai an
Kai kuma in ka shiga ciki akwai tuwonka a tukunya, ka je ka ɗiba.
Kan yar uwa, wancan ba mijinki ba ne?
Mijina ne mana, gida nawa ne, idan yana so ya zauna, in kuma baya so ya tattara kayan shi ya tafi, shi kenan.
Haba Salma, sai ka ce ba mijinki ba, kya tunawa da matan annabawa ne? Ki duba Nana Khadija lokacin da take da dukiya, amma tana yi kamar bata da shi ne, sai ta ba da wa mijinta ya je yi sana'a da shi. Amma idan ya dawo ba za ta tambaye shi nawa ya samu ba. In ya ma ya dawo ma da ɓacin rai, zai kasance ta je tana ta binciken shi, sai ya gaya mata abin da ya dame shi. Akwai lokacin da wahayi fara sauka a manzon Allah, lokacin ya shiga hali na birkici, har matar shi tana aiki amma ta bar wannan aikin ta zo take binciken shi akan cewa me yake damun shi, har ta ɗauke shi ta kai shi gurin mutumin da zai duba mata ya gane mata matsalar shi.
Har kika sa na tuna da wata kissan da Nana Khadija matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da ba su da shi, manzon Allah sai ya fita ya je nemo musu abin da zai ci. Yana ɗiban ruwa ne a cikin rijiya wa wani. To har lokacin da akwai lokacin da yana ɗiban ruwa, gugan sai ta tsinke, da ta tsinke har ya kai ga wanda yake ɗiba wa ruwan ɗin ya masa abin da bai ji daɗin sa ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da hakan ba, shi dai kawai burin shi ya samu abin da zai kawo wa Nana Khadija.
Ita lokacin ma tana da dukiya kenan. Kin ga sai ki koyi da ita.
Ki nema yafiyar mijinki shine abin da ya fi miki sauƙi, amma kuma in abin da muka gaya miki ya bata miki rai, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Mu dai muna so mu kai ki hanyar da zai kai ki mafita ne zuwa abun nan alkiyama. Kin kalla sai ki kalla kin samu tsira cikin sauƙi, ki bi mijinki shine ba wani ba.
Gaskiya na gode da irin shawarar nan da kuka bani, na ji kuma na ɗauka. In Allah da zan ci in nemi yafiya a gurin shi. Na gode sosai, ku gaskiya ƙawaye ne na gari, na gode.
Annabinmu mai girma ka wuce mukamai,